Ka kai sallah ka taya ka ɗau da duma ka tafi ka bar gara ɓasa romo a wannan wajen. Nan ake amsa addu'a. Saboda haka akwai waje-wajen da aka ce in an je a rinka addu'a, kar a bakwai sai an matsa da addu'a. Amma sai ga da an je an yi kuma ga karatun a fili kowa ya gan shi. Babi babi babi. Wani ma tambaya ta yi, wai da kyau a je makabarta ya addu'a? Na ce gashi nan a babun jana'iza. Ka je ka ɗau babun jana'iza, malamin da ya ce ma ba kyau, ka je ka ce an gaba ta malam ba ɗan jana ka fassara ma. Ka ja ya fassara ma, in yi ji da kansa ya ce eh nan an ce ayi, sai ka ce to shikenan. Kaga magana ta ƙare, ba musu ba ja'ida, wala jidala wala mira'a fi dini, ba jayayya ba musu addini. In yi ce wannan ai ba magana annabin ka ce to ce ta annabi. Kaga dai gashi dai hadisi ne na ma'aiki ya faɗa. Mata ya ce su je ziyarar makabarta, amma banda mai haila banda mai nifasi. Kar su shiga suna. Mai janaba ba aka ce ba ya shiga makabarta ba. Wata ruwa in namiji ne ya iya shiga, amma kai ya taka kabari, kai ya tsallaka kabari, kai ya zauna kan kabari, kai ya jingina a cikin kabari. Ka san ko dokar tana da yawa. A gani dan makabarta ta cika dole sai ka taka, wani sai ka tsallaka. Shi yasa aka ce to kar ya je shi. In kuma za shi to in kiyaye wa'annan abun guda huɗu. Allah ya sa mu dace. Kaga a nan sai kuma zaman tahiyyan nan. Zaman tahiyyan nan Qur'ani kawai sai ce fa iza faragata fansabu ila rabbika fargab. Iyala annabi sai ce to a zuhur zama biyu za mu yi mata. La'asar zama biyu za mu yi mata. Magariba zama biyu za mu yi mata. Isha'i ma biyu za a yi. Wannan ba duk annabi ne yake zubawa. Sai a Qur'anin ba wa'annan abubuwa. Annabin ne isa. Shi sa ka je in ka ji wani yana faɗar magana akan annabi san annabi. Bai san annabi. Inda ya san shi wanda Allah ya sa shi a gaba da shi yake Allah ba da ya ta sai ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkar wa Nakir, no kenan. Goma ko? To wa'annan guda goma a jere sai annabi ta sai Allah ya tara su guda. Sai ce da su tambayar ku zan yi ku bani amsa. Sai Allah tun a sama ya gaya musu aya ta Alkur'ani, me ya ce da su? Yace wallahu wa rasuluhu ahaqqun an yardu in kanu mu'minina. Ku kaji abin da ya faɗa. Yace ni da manzo na gaskiya ne, Jibrilu ku ɗauki ɗaya. Kaji ba jarraba da aka yi musu. In kai ne mutum ta ɗano faɗuwa za ka yi a jarraba su. Wallahu wa rasuluhu, wallahu wa wawun adafi ce. Wa rasuluhu sai ce ahaqqun, sai ce ayyar ruhu, sai ya zama ɗaya ba ɗaya, ya ce ku yarda da shi. To wanne? Sai Allah ya ce ni da shi ku ɗau ɗaya. Jibrilu ce Mika'il ya za a yi? Allah za mu ɗauka shi ne kaliki. Shi kuma Allah makaluki ne, shi annabi halittarsa akai, Allah kuma shi halitta. Jibrilu ce to ai kuma duk abin da Allah zai siyasa wannan. Duk abin da zai sai ma ka faɗi wancan Allah ya karɓa, an ka faɗe shi bai karɓa ba. Sai ce a to gaban makaluki ba. Wannan ba shi kirkira halittar kaliki, wancan abun halitta ne. Sai Jibril ce to kaga kai wanne za ka ɗauka? Sai shi Mika'il ya ce to ni ina ganin a ɗauki Allah ɗin. Sai Jibril ya ce kai jarraba ba Allah ya ɗauki annabi. Sai ya ce to kai faɗi. Ya ce da Jibril kai faɗi. Jibril ya ce ya rabbil alamin, ce ya aka Jibrilu? Sai ce mun ɗauki annabi Muhammad. Ya ce ka gane ni Jibrilu, ka gano ni. Eh ya gano Allah. Eh sai ce daga yau na naɗa ka jagoran mala'iku na duniya da na lahira gabaki ɗaya. Saboda gano kadarin annabi Muhammad ne. Kaga mala'ika ba kenan, yanzu kai ne mutum ya zaka yi? Su ma sun yi tantama, wannan ya ce ba shi ya kirkiro shi. Shi ya kirkiro annabi. Shi kuma Jibril ce shi fa isa a gaba. Wannan in ba shi ka riƙe ba kuskure za a samu. Kuma ya faɗa kuma aka tabbatar ma aka bai pass. Magana ta ƙare. Sai aka ke ganin to annabi in ka riƙe shi to ka samu dafar duniya da lahira. In ka bari annabi ya sulle ma duniya ta sulle ma lahira ta sulle maka. Kuma sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bala'i ya samu, Allah ka tsare mu. Shi sa wajibi ne musulmi ka koya ɗanka son manzon Allah. Matarka ka koya mata son annabi. Ko mahaifinka ne kaga ina ja da baya lallaba shi cutusa ma annabi. In mahaifiyar take da ba koya mata son annabi. Dan za ka yanzu ɗaya ya zuƙa nan ubansa ma bai san annabi ba. To ba rigima za ka yi da shi ba tunda uba ne, lallaba shi za ka yi. A hankali kana ɗan wa'azantar da shi har ya ɗan gane wani abu. To ai su iyaye an ce a lallaba su ko ba haka ba? Tunda doka annabi da ya faɗa baban ka ko kiyaye ba ka ce in ba ka ce to baba.
Ga ta a kwalbar, kai kamar ka ɗaga ka tafi kana sha, amma ba shan za ka yi ba. Kamar za ka ɗaga ka dangana can ka bulbular da ita ƙasa. Ka bi shi ko baka bi shi ba? Ka bi shi kuma za a baka ladan bin uba, amma ka ce ba za a sha ba. Allah ya ce ka a sha, Allah ya ce innamal khamru wal maisir, a ce a tsaya, ka saba annabi. Annabi Ibrahim gunki aka bashi aka ce ya siyar, shi kuma da gunkin ma yake yaki. Amma bai ce a'a ba, ɗan rungumi gunkin har da shafa ma kai. Babansa Azara iji daɗi, wan babansa ya ce yawwa Ibrahim, haka nake so kana girmama allolin mu. Ya ce eh baba, nawa za a siya? Ce dinariya 100. Ce to baba. Ikewa bayan ɗakin Azara akwai wata igiya ta rama, sai ya ɗauke ta ya danna ta a ruwan sa ta aiki. Azara ya ganin ɗinsa ya ce, ya nan yake ciki? Ya ce ba komai baba, kai dai ba ka ban talla ba, ai talla zan ta. Ya ce to a kewaya yanzu za ka sai da shi, tunda yanzu kaga za a fara bautar gumaka. Ya ce to. Sai da ya ce wajen gari sai ya kira gunkin a ƙasa, ya ɗaure wa ƙafa hagu, ya saba ta a baya. Wa zai sai man yashtari, wa zai sai abin da ya cutar da shi ba zai masa amfani ba? Wa zai sai abin da baya baya? Kowa ina ganin girman Azara a garin, domin a duniya daga Namrud sai shi. Kuma ga ɗansa yana tallan gunki, amma fa ya kifa Allah a ƙasa ina jansa. Ike wayo duk mutane suna so su yi magana sun kasa. Da ya dace ya kwance ya sabo shi. Ya ba a sai ba ce tambaye shi ka ji baba. A magana. Ba a taya shi ba ma. Sai ya karɓa da ya rungume sai ya ga an goge nan, an goge nan, an goge ciki, an goge ya ce wa ya goge mana? Ce baba is'alhu, tambaye shi ka ji. Shi za ka tambaya zai gaya ma yadda aka yi. Su ce ne shi zan tambaya, ai baya magana. Ce da baba da yanzu kai baba ka san abin da baya magana. To in kai mun bautar me yake ce maka? Sai ce lalle Ibrahim ba za ka yadda kenan ka bauta ba, to za ka nisace ni ko in jefe ka, kai tafiyar ka rabu da ni. To ka ji wanda suke rigima da shi. Ƙarshe ya babbaban nasa dole, ba dan kuma saboda shi uban ga abin da ya ce, shi kuma ga abin da ya ce masa. Kai da kake annabi ina kai na wani gunki ko annabi, duk wanda annabin da ibari gunki shi gidansa Allah fa shi ke da gidan. Annabi Suleiman ai ya yaki. Da ya yaki sai kashe a cikin matansa akwai Raqiya. Ita wannan Raqiya din ba Rakiya ba, Raqiya Yahudiya ce. Sai a yaki kashe babanta. Da ya kashe babanta aka kawo ta ita ma, da aka zo da ita gidan take ta kuka, take ta kuka. Suleiman ce wai ke me aka ce? Ubana kashe. Ita to me yake so a ce ni so nake kawai a damun da babana. Ya ce ba zai dawo. Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ai an da sai a nan gaba. Sai ta ce to ni yanzu ya za a yi da ni? Ce zan taimaka miki aure ki. Ya aure ta, matansa 1000. Mai ashaba ma ya kawo. Ashaba ita kaliyar mata 1000 ba. Mata 300 na aure, 700 kwarkwara. Kuma duk ya musu ɗaki ɗaki da ka san annaba ba kyau. Allah to mata 1000 Allah ya bata ba.
Ƙara lafiya.
Mace 1000 kai ɗaya ma kana can fafatawa. Mata 1000 wasu mata 1000 ai ba wasa ba. Sai ka ji abun ne kamar almara, mace 1000. Mu Qur'ani masa ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Mu sai aka ce mai ɗaya ko mai biyu ko mai uku ko mai huɗu, in ba za ka iya riƙe biyun ba tare. In kai waccan dariya kai wannan, in ba za ka iya wannan ba to ya ɗaya. In kai wannan dariya ha, ita ta fito ha. Ko ce ka ba ta hakinta, amma wannan kai ta dariya ɗakin ta, wannan ka fita ba ma ka so koma ɗakin ta, to ba za ka yi ba, za ka kuma adalci ba, sai kai ɗaya kawai ka kura. Annabi Sulaiman ya ce zai aure ta, ya aure ta. Sai ta kuka ita da ita shi a ɗaki, ya zo ɗakin ta ce ni abin da nake so ka sa a ɗan ƙera mun surar babana kawai in rinka ganin sa. Sai ce kai Ifritu, da ku muka je yaƙin nan, yarinyar nan kun gane babanta? Sari ma ce ni na gane shi. Za ka iya ƙera shi? Zan iya. Sai ya ƙera gunkinsa, ima fenti, ima komai. Tana ganin ta ce baba, ce a gunkinsa ne. Saboda ƙeruwa da yi kamar ya magana. Sai ta ɗauka, annabi sai ba ce gashi nan, sai ta kai ɗaki sai take bauta masa. Jibril da ya zo sai ya tsaya kamar daga can. Sai ce Suleiman, Allah ba zai fushi da kai. Garin me? Ita ba a guji Suleiman ya zo ya Allah ya kama sallah. Jibril ce ba sallah za ka yi ba. Ai akwai dalili, tambaya ta za ka yi. Ce ai kwaran fara gaida shi. Ce ai gaisuwa wannan da wancan matsala. Gaisuwa a gidanka akwai matsala. Kowa bai san da matsalar ba shi annabi shi dai ya sa an yi, amma bai taɓa zaton tana bauta gunki ba. Shi bai sani ba. Jibril ce ka sa an sassaƙa gunki a gidanka ana bautarsa.
Ana shirka a gida, kana annabi, annabin duniya. To garin ya ce wannan matar taka, ai wannan baban nata da za a ga ai bauta mata ki. Ina shiga ko sai tara tana haka. Kawai tana haka ta sa shi a gaba. Ya ɗauki wata sanda ji kake tas. Sai tsalle ta faɗi baban naka da ka ce ai ba baban ki wani da. Gunki ne ba. Ikakkarya shi zubar da shi. Sai ga Jibril, Allah ce za a jarrabe ka. A nan duniya kake so ko a lahira? A Jibril, a roƙi Allah afuwa a jarraban a duniya. Sai Allah ce to za ka rasa mulkin ka kwana 40 akan wannan bautar gunkin da bai sani ba. Amma dan shi ma annabi ne, amma zai rasa mulkin sa kwana 40. Akwai wata ana ce mata Amina. In zai shiga wanka, wannan zoben nasa da Allah ya bashi da shi ke mulki, shi ke cewa ya bata, in ya fito ya karɓa. Ya shiga ya bata, sai sari mari in shiga irin ta Annabi Suleiman. Sai laɓe a bayan ƙyaure fito, sai mata kawai sai ta bai sai sa. Ya zo ya zauna a fada. Annabi Suleiman ya fito sai ce Amina, sai ce bi ka rabu ba yanzu ka karɓa ba? Sai ce ai ba ni ba ne. Ta ce ah, kai ne mana. Da ya leƙa sai ya ga mutum irinsa a zaune akan kujera. Ya ce da damusa ya ki ta ce ba mulki kenan. Sai ya fita. Sai ya bar garin gaba ɗaya. Ka ji dalilin barin su garin. Shi sa to ita shirka bala'i ce. Ba a bauta wani Allah ga Allah. Shi sa kullum muke kira ma da yaran masu ɗariƙar shi Ahmad Tijjani Abul Abbas, ‘yan faira ba su iya faira ba. To ai tsantsan faira Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To su ne yanzu ba san ta ba ai. Barna ba suke. Kuma ana kallo an zira musu ido. Wannan kuma dole sai an tashi an yi magana, duk muƙaddami kamata ya yi magana akan wannan. To ai ya za a yi yaro kana ce Ibrahim haka yi. Ibrahim da ya gyara zukatan bayan Allah, ya tafi da ruhin mutanen duniya. Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya ba shi matsayin da ya kansa an gama matsayi a duniya. Kuma kai sai ka zo ka ce shi Allah ne ko ka ce kai Allah ne. Wai ba yaro kawai sai ya shiga halwa ya fito. Wai muƙaddamin sa guda sai ya ce wai ba shi wai me wannan? Waya ba so yake ce Allah shi. Kuma in ya ce Allah sai ya ce kai ba wai ni kuma shi da ya tarbiya yaron sai ce shi ma Allah ne. Sai ya ce shi ni ba shi ma sai ya ce kai ma Allah ne. Sai ya nuna wannan abu, wannan fa Allah, kowa Allah, to ka gano. Shi bai gane ba, shi ma bai gane. Wallahi ba haka ba ne? Ai bai gane, to ai tsaya, tunda ba haka gane Allah da yawa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Haka Qur'ani ya ce. Da Qur'ani, Allah gafarta malam, Qur'ani ba tauhidi ba ne?
Na'am.
Allah sai ya ce da alloli muna da yawa. La fasadata, halitta ta baci. Wani Allah sai ya ce ni sama ta ma jazan. Ba haka ba ne? Wani ce mutane na koraye ne, kai wani iri ya kai naka. Haka ba za a yi karatu. Amma ce illallah.
Eh.
Sai ni kadai yanda na ga dama haka nake.
Wahdahu la sharika lahu.
Kuma Allah ya je tambaya ya ce inna Allah la yastahi an yardiba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqa. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathalan yudillu bihi kaseeran wa ma yudillu bihi Haka Qur'ani ya ce.
Wa yahdi bi kasira. Illa al-fasiq. Mun gode.
Da Allah wannan tambayar a duniya har yanzu ba ta da amsa wannan tambayar. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Allah ya ce ka gaya musu ba na jin nauyin buga misali ne da sauro ko abin da ya sama da sauro. Kamar kuda. Ya ce saboda me? Ya ce saboda in duk annabana sun taru kaf da mursalan, mala'iku na kaf na sama da ƙasa da mursalan suka zo, mutane kaf da mursalan, a ba su basira su taru gaba ɗaya. Allah ya ce na rantse da zati na ba za su iya kirkiro kamar sauro ba. Su yi man kayan ciki, su san abincinsa, su saba bacci ya farka, ya tashi, su zaunar da shi, ce Allah ba za su yi wannan. To da Allah ko za a iya? In za a iya ga fili.
Wane halitta?
A jarraba mana, Allah ne ya tambayar. Ka duba kan bani Isra'ila sun yi abin yaƙi. Ce da ɗaukan wannan ɗaukan wannan a haɗa a fitar da shi. Amma Allah ya ce kamar sauro ba, kai ma fuka-fukai, kai ma ƙafa, kai ma wannan bakin na kaga da ɗan bakinsa kai ma shi. Ya kafa izuki abu, kuma ka san irin abincinsa. In ya ji bacci ije ya kwanta, in zai tashi ka tashe shi. Ka ji ba? Allah ya ce in an samu mai wannan to Allah ba shi kadai ba ne. In ko haka ne to a to a bi shi ala ilaha illallah.
Sallallahu.
Allah yana magana ba a ba shi amsa, Allah gafarta malam. Ba tilas dole duk mai hankali ya tsaya yanzu. Shi sa kullum nake jan hankalin ƴan uwa.
Tunda mu 'yan Tijjaniya ne. Ina da kyau in mun ga wanda zai barna a ja masa kunne, a ja hankalinsa. Duk wanda yake irin wannan hanya, hanya ce mai tsarki, hanya ce mai girma, mai martaba, mai daraja, hanya ce ta bayan Allah. Amma wa'ancan yaran sai ka ga duk wanda ga yana wannan na san bai da karatu. Kuma ma a jahilan irin daƙiƙin nan ne. In ban da haka mala, ya za a ce wa'annan shehunan sun tsaro tafiya mai kyau, kawai sai ku kuma ku je ku laɓe don neman abinci haka kawai. Ku kafirta yara, ku raba su da iyayensu, ku raba su da abokan, ku raba su da ƴan uwansu, a unguwarsu ma da an gansu ya ce ga kafiran nan. Haka ba wannan karatun ake yin sa. To me fa'idar wannan? Ba shi da wani amfani. Ka tsaya inda Shehu Ibrahim ya yi radiyallahu ta'ala anhu. Ka ɗauko littattafansa, ka ce ga yanda Shehu ya, ga yanda ya ba da ɗariƙar, ga yanda kuma aka yi. Tarbiyyar ba ai ana yi.
Na'am.
Amma duk wannan da suke duk ba su iya ba. Ai na sha faɗa, in ce ba haka take ba. Shehu Ibrahim idan ya ma, in zai ma imtihani, ka san abin da yake? Sai ya ɗauki allura ko irin abin nan ta ɗinke buhu, masalla. Sai ka gama ce, ka gama eh. Sai Shehu Ibrahim ce a soka ma ita ana. Ka kuɗi. Kar kai motsi. A zare a gani da jini a jiki ba jini sai a ce ka samu sannan a zaunar da kai. To mu rinka haka mana. In kai a ce ka bayan ka. A ɗauko masalla a cusa ma ai.
Ba za a dinga zuwa ba.
In kai ihu a ce to koma halwa.
Ƙara lafiya.
Allah, ka gani? Saboda Allah ga abu a fili, abu na gaskiya. Kuma yana da yaransa Barmaki ko? Barmaki ba shi ne babban yaron shi Ibrahim, wannan babban mai jiki. Wanda in aka sai ya ce je ka mai imtihani na farko. Sai ya ce kai je ka ɗebo ruwa, sai ka tafi da tulun. Sai Barmaki ilaɓe, sai ka fito sharara mari. Go! Ibare ka. In ka fara samuwa sai ka ce alhamdulillah, Allah ka tsaro za a yi mari. Mun karɓa mun yadda kan ka je can ka manta marin da wanda ya mare ka. In ka ji zafin marin ba kai halwa ba. Kana shan kwana in kuma samun ɗaya kunci gau. Ce a Allah ashe marin ma biyu ne. Mun karɓa mun yadda mun sallama. Kar ka ji marin, kar ka tuna wanda imare ka. Haka ba ake so ka yi. A baka ruwa, a baka kwando a ce ɗebo ruwa, in ka ɗebo ruwan bai zuba ka samu. In ko kana ɗiba ya shahadin na a ƙasa, to ba kai ba. Sai ka da a sake canja ma tarbiyya. A sake sa ka ka je a baka la ilaha illallah tukun, sai harshen ka ya fara ciwo. Saboda faɗar ta kawai ana so a tsarkake ka, a tace ka, a tankaɗe ka. Na faɗa abu bakwai a jikinka sai ya karɓa sannan za ka zama kayi rasuli kai fana'i. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To yara in suka yi ban sai su tsaya a nan. Haka ba suke yi. Kaga ku za a zauna lafiya? Yaro ƙarami ka ba shi ka ce shiga nan zaka ga Allah kai. Allah wasa ne wallahi kuwa. Ai ba na gaya mutane gaskiya. Annabi Musa kalli girman sa mai zance da Allah ba. Da Musan Samiri suka tare suka ce ya annabin Allah, wai kai Allah nan da ka damu abota ma ka taɓa ganin sa? Yace a'a. Suka ce ka je inda kuke gana da shi, ki nuna ma kansa da kansa. Ka gan shi ka zo ka siffata mana shi sai mu bauta masa. Annabi Musa hankalinsa ya tashi sai ya to dutsen Turi Sina. Ya to igangaro baha'in Allah da jamala Allah, girmansa da kwarjinin Allah ya hana Musa ya tambaye shi. Musa ya kai ya kawo zai dawo sai Allah ce ya Musa isma ma aqulu laka. Ji abin da zan gaya maka, ya ka zo da buƙata ka zo gun mai akwai kuma za ka koma da ita. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, jin nauyi ne Allah ya ce faɗin biya maka. Sai ce Allah me yasa ba ka yi aure ba? Allah me yasa ba ka da ɗa? Allah me yasa ba ka cin abinci? Allah me yasa ba ka bacci? Har dai aka zo kan rabbi arni anzur ilaika. Ka je kasuwar garinku ka ce a baka munajati Musa, ganin Musa da Allah. Duk ka ji wannan amsa. Dan ba lokaci da ka ji ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Ka ji ba abin da ya ce masa. Rabbi arni anzur ilaika, Allah nuna min in ganka. Haka kai tsaye tambayi Allah. Sai Allah ya ce Musa lan tarani. Ba za a ganni ba kai tsaye amma walakin unzur ila jabal, kai kallo zuwa dutsen Turi Sina'a. Idan kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiyar, ni kuma zan shigo za ka gani. Musa ya ce ya rabbi yaya? Sai ya ce dutsen Turi Sina a gefen akwai itaciya ta kaya. Daga nan ga dutsen. Allah ya ce akwai ƙofa tsake su, ka gano ƙofar, ka zauna ka zira ƙofar ido, ni Allah ta ƙofar zan shigo za ka gani in dai kana Musa. Annabi Musa ya yi alwala.
Ya tuwo Allah ce Musa fa kalla ana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Kwabe silifan ka anan. Zan magana da kai da takalmi a kafa ka cire. Iko ba takalma haka Annabi Musa. Ya riƙe sa bayan takalmi da bayan takalmi ya riƙe ya hau da su dutsen ya zauna. Ya sallah raka'a biyu haka ya gano ƙofar gata tsakanin bishiyar da tsakanin dutsen. Sai ce Jibrilu wallahi ga ƙofar, sai ya ce Allah ko zai zo. Inna Allah la yukhlifu fil mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Yace to Jibril tsaya daga nan, ce Allah zai zo zan tsaya nan in na narke ka tattara ni. Sai ce narkewa ake, ce zaka gani. Ai da ya gaya Annabi Musa Allah sai Musa kuma ya to dama narkewa ake. In an zo ganin Allah sai hankalin sa yake nutsuwa, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Annabi Musa hankalin sa ya tashi yana ta tunanin ina ma ni ban ce ga Allah ba, tunda Jibril da girman nan na Jibril ya gudu guduwa bai yana kallon Jibril sirare ta sama ya tafiyarsa. Ya ce in na da ka ganye da kuka yi. Allah ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Falan ma tajalla rabbahu aljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Haka Qur'ani ya gaya mana. Kaji ba? To dan Allah dan Annabi Musa ne ba ake wannan me zance da Allah ake wannan fafata da shi, ya kuma kai da ba ma ka san Allah ba. Tsarki ma yanzu na tambaye ka kala kala sai in kama ka kansa. Saboda Allah fa yana da kyau in mutum zaka bashi abu ka ce to ka je kai kaza, ka je kai kaza, ka bashi abu one by one, one by one sai ya cika su, sannan sai ka dan haska ma wani abu. Amma kai tsaye ka bashi awwali ka ce shiga nan zaka ga Allah, ai anan ake cutar yara. Saboda Allah Annabi Musa falamma tajalla rabbuhu aljabal, da Allah ya tajalli i bayyana a dutsen, ja'alahu dakkan, Allah ya sanya dutsen fulawa ma ta gazar gazar. Wa kharra Musa, Musa ya tsalle ya faɗi sa'iqa, Allah ya ce su ba idda ki huta alwallas, rawanin ya fita ya buɗa, takalmin ya buɗa, ya riƙe wani kakaki sai da ya kwana 3 ina nutsuwa cikin wannan dutsen ya zama taɓo. Sannan falan ma a faka haka Qur'ani ya ce da ya farka Annabi Musa da ƙyar ija kansa daga cikin dutsen kamar mai kwaɓa ƙasa ta nutse ba iyalan ka san da ƙyar zai fita. Da ƙyar ya fito, ina fitowa i gangaro ya sai hanyar gida sauri ike ina waiwaye, ba kowa ne ya biyo shi ba, ina ta waiwaye kuma gashi bai ga Allah ba. Yana gangara sai ga Annabi Haruna ce Musa daga ina kake? Ko kallon sai yayi shi tasa ta same shi dan ɗana kuɗar dai kwana 3 kana kakarin mutuwa. A gani sai ga Jibril sai ya ce Musa, ya ce na'am, ya ɓata rai, wannan takalminka ne Allah ya ce aka a can ka basu? Ya ce eh, a can na basu. Wannan hular ka ce da rawanin ka? Ya ce eh, a can na basu. Wannan butar ka ce? Ya ce eh. An gan shi ne sai ya ce kai annabi ne, ba zolaya tsakani ba ma na so daga yanzu ga Allah din kawai bashi kawai sai gida. Kwanan sa 3 bai fito waje ba. Ayi lura da babansa ya ce to kai ka zauna a gida, ce baba ƙyale ni, akwai abin da na gani wallahi, akwai abin da na ji jiki na ciwo yake. To dan Allah kai ka karanci wannan kana matsayinka na malamin tarbiyya muqaddami na Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu, ka zo ka wannan ta'adin. Ka bi yaro ƙarami ka ce wai shiga sai ga Allah. Yanzu misali ko bishiyar nan ma, wannan bishiyar ka ganta ko ta zama maciji ta faɗo nan shi ina za ka yi? A ganin za ka yi dama nan ta fi ɗan sauƙi, kai ba sauƙi. Saboda Allah kowa ya matsera zai nema ba. To ba fa Allah ba, wani ɗan bawan sai ɗan cakulkuli wanda su bayan Allah ba komai bane abun su bai isa su guje maka wallahi, ba inda za su akai. To shi sa mu kiran da muke kullum ga ƴan uwa, do Allah do Annabi a gyara. Shi gyaran nan shine komai. Ba ma so mu ji ana zagin shehunan mu, kuna hawa duniya kuna kallon inda ake gaya shehunan nan magana. A sa su sai a ɗauko mutum wai musulmi ne ɗan musulma wai ɗan Tijjaniya, ƙarya suke yi, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan turjani ne, ba ɗan Tijjaniya ba ne. Ka taɓa ganin ɗan Tijjaniya cikakke ya ɗauki ya zuba Ƙur'ani? Ba kun gani zuba suke ba? A duba Ƙur'ani sai zuba magiya, gashi rini Ƙur'ani ne saboda Allah, kuma ga wata Shehu Ibrahim ana gani Shehu Tijjani, kuma malamai kun kasa musu magana. Ai dole sai an haɗa kai, duk wanne wannan a kwaɓe shi a yi man magana a ce wannan kafirci ne, fasikanci ne. A ƙaunar in anguwa yake ma a tare a korar daga unguwa, haka ake. Ba ana kallo illa ta rinka faruwa a zira masa ido ba. Shi da magana ta dan Allah kawai. In ka ɗauki wannan to magana ta lalace. Tunda sun yi wannan za ka kuma wani Ƙur'anin ma ya taka haka. Baiwar waɗannan shehunan namu Ƙur'ani da Annabi Muhammadu ba su karke ba. Saboda Allah shi Ibrahim ya haddace Ƙur'ani, shi Ahmad Tijani shekararsa 7 ma ya haddace Alƙur'ani.
Kuma kai dokan ma Tijjaniya ba Qur'ani ba, sai dole kai wa Allah hidima. Shi Tijjani wallahi da Qur'ani ke shafa'i da wuturi kullum 20 20 ya bige sannan ya ci gaba da wani aiki. To kai ka zo ka taka Qur'ani kuma ka sa hotonsa, kaga ƙarya kake, kai ba ɗinsa ba. In kai nasa ne ba za ka janyo a zage shi ba, tun da wannan hoton da ka sa a nan ai shi ya janyo din. Ai kun ga yadda suke yi, sai a ce ai ga yaran shi, ga abin da suke, abin da ya gaya musu, sai a nuno yaran ya tara su ba duguzunzun. Shi Ibrahim ɗan gayu, ɗan kwalliya, wallahi kuwa ai ga hotunan nan sama ka ga wanne wannan ya taɓa yin irin wannan. Duk inda zai je, na rantse ma da Allah, in zai kwana 30 kullum sai ya canja riga. Ya can a ci kuma zuba mu aiki. A ce she wannan kwana 30 za ga kayan na kwana 30 kuma masu tsada, takalma daban, hula daban, rawani kawai ike bari nasa da sanda. Kullum da akwai kayan da ake canjawa. To algabar ta malam wanda yake da wannan matsayin ga kuma sai ka zama kazami ka rinka cewa wai shi kake koyi. To ta da kake koyi da shi? Dan gayu, dan kwalliya, algabar ta malam. Saboda Allah in yi cire rigar kuma ba za a kuma sata ba har abada, sai dai shehune sun karbun karɓar ta don neman albarkarsa. To da Allah dan annabi, ku kuma kawai sai ku zo a kawai waɗannan yaran ku zo ku dagula mutane tafiya haka kawai, ko kuma ce ku dagula kanku da kanku. Mu kawai haushin da muke ji zage shehunan da ake. Kuma duk wanda yake zan Shehu Ibrahim, zaki Shehu Tijjani, wallahi ba zai cika da imani ba. Qur'ani sai ya ce wala tadra wazratun wuzra ukhra. Ba ka Qur'ani ce ba, wancan ba zai laifin bai wannan ba. Akwai mutumin da ya zo da ɗansa wajen manzala ce waye wannan? Yace ɗana ne. Yace shikenan, ba za ka yi laifi ba Allah ya kama shi, ba zai laifi ba Allah ya kama ka. Ƙarewa kusanci da ya ɗa da uba. To bare kuma kai, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Shikenan ko?
A'a, Allah shiga mata malam da saura.
Gani saboda haka kai sallah ka taya ka ɗau da duma ka tafi ka bar gara ɓasa romo a wannan wajen. Nan ake amsa addu'a. Saboda haka akwai waje wajen da aka ce in an je a rinka addu'a, kar a boko sai an matsa da addu'a. Amma sai ga da an je an yi kuma ga karatun a fili kowa ya gan shi. Babi babi babi. Wani ma tambaya ta yi, wai da kyau a je makabarta ya addu'a? Na ce gashi nan a babun jana'iza. Ka je ka ɗau babun jana'iza, malamin da ya ce ma ba kyau, ka je ka ce an gaba ta malam ba ɗan jana ka fasara mu.